Lahu haqqun wahid, akwai makwabci mai haƙƙi ɗaya tak. Wa jarun lahu haqqani, akwai makwabci mai haƙƙi biyu. Wa jarun lahu salasa huquqin, akwai makwabci mai haƙƙi uku. To sai ya fara da mai haƙƙin uku, sai ya ce al-muslim zurrahimi falahu haqqul jawar wa haqqul islam wa haqqul rahim. Makwabcinka musulmi kuma ɗan uwa yana da haƙƙi uku a musulunci. Ga haƙƙin musulunci da muka bayani ɗazu, irin amsa sallama, zuwa sallar janaza, gaira shi ibi da lahiya, ya mai addu'a ya to wa'annan haƙoƙan gaba ne yana da suna haƙƙin musulunci. Sannan ga haƙƙin zumunta da Allah ya ce wa zil qurba, yan uwan zumunta. Sannan yanzu ga ya ƙaru haƙƙin maƙwabtaka, don haka shaƙin shi uku ne a kanka. To mai haƙƙi biyu makwabcinka ne amma musulmi ba dangantaka ta jini, za a bashi haƙƙin musulunci, za a bashi haƙƙin yan uwantaka, amma haka ba zumunci. To mai haƙƙi guda makwabcinka kirista ko makwabcinka kahiri. To in kana makwabtaka da wanda ba musulmi ba a musulunci, zama ne ba musulmi ba bai baka dama ka cuce shi ba, bai baka dama ka keta haƙƙi ne ba ko ka danne mai haƙƙi. A'a, musulunci ma ya wajabta ma kyautata mu'amala da shi. Dalili shi ma inda ake son ma a yi mu'amala kyauta da kafiri, yana yi wa mu'amala ka ta ja hankali zuwa musulunci. Mun taɓa zama wurin sabis, na yi sabis a Akwa Ibom, muka zaɗa da wani kirista, ɗakin mu guda mu biyu, kuma yana ji da kiristancin shi yadda nake ji da musulunci na. Kowa ba ke ne ka nashi addini. Haka tiwa mu guda muka zauna shekara ɗaya muka ƙare, amma wallahi da za mu rabuwa ƙarshe abin da ya ce wai da duk musulmi iri na ne, musulmi da kirista ba za su yi faɗa ba. Nace kai mana duk kirista irin ka ne, da musulmi da kirista ba za a yi faɗa ba. Saboda Allah ɗaya san kiristan da ya kawo ɗakin mu saboda shi ya zauna mun kai mu'amala sun karɓi mun karɓi lafiya. Allah ɗaya san musulmin da ya kawo ya zo saboda ni, duk ba a samu matsala ba, saboda kwaɗa kan karanta wa addinin shi. To abin da ya sama, akwai wani hadisin Bukhari, wani yaro bai hude ne, ma'ana ba musulmi ba. To amma yana zuwa gidan annabi na annabi hidima, irin ƙaramin yaro a ka dan so mana goro, dan so mana shayi, dan so mana lemu, dan yi mana kaza. Kuma annabi ya san ba musulmi ba ne, baban shi ma ba musulmi ba ne. Annabi bai kore shi ba, bai kyamace shi ba, bai ce kahirin banza ba, ya ƙyale shi ana ta mu'amala. Ran nan aka kwana ɗai, kwana biyu ba a ga yaro ba. Anas bin Malik ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatafaqqadu ahwali ashabi. Sannan manzo Allah yana bibiyar halin sahabban shi. Don manzo Allah ya kwana biyu bai ganka ba, sai an gano kana ina, me ya same ka? In ya sallame sallah ya juyo juyo da limamai kai, ai yana zuwa ido daga ina wani, ina wani, ina wani, ko da bai nan sai a ce makwabci ne, ina wani, me ya faru? In bai da labari sai ta tambayo. Ya ka ce ya Rasulullah, ai yayi tafiya, ya ce mai addu'a abin da kai shi Allah ya sa ya dawo lafiya, Allah ya tsara hanya. A ya je kasuwanci, Allah ya ba da ciniki na riba. In ya je da aiki, Allah ya sa ya samu aiki. A'a, ana bi ne bashi ne, annabi ya ce mu haɗa a biya mashi. Haka annabi ke rayuwar da sahabbai. To ga wannan kafirin kwana uku bai hude ba a gane ba, sai ya ce ma makwabci ne kai ina wane? Ya ce ban sani ba, amma bari in tambayo. Ana zuwa koyar da bai da lafiya. Ka ji karamcin manzon Allah. Yanzu ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, in shugaban ƙasar Najeriya aka ce baka lahiya, ya ji ganin ka, ai sai an ruwaito a rediyo da talabijin da jarida, ya zama labari ko cewa ai shugaban ƙasa da kai shi ya ce ganin wani. Amma ga zuwa ne ba sai saka warke ba, amma mutuntawa ne, girmama. To ina kuma a ce manzon Allah ne yau ya zo ganin ƙaramin yaro kuma kahiri, ƙaramin yaro kuma kahiri. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya je da kai ne, ba wakilci ba, aike ba, ya yi sallama, bai hude ya hito. Sai mamaki ya kama shi, ya ce tun da bai san manzo Allah ko bai iman shi Muhammadu lahiya? Ya ce a lahiya gidanka da zo ce me ya kawo ka kuma, tun da ba alaka ta addini? Ya ce a yaron kai da ke zuwa wurin mu yana mana hidima, muka samu labarin bai da lafiya. Ya ce yanzu ka taso da kanka ganin yaro? Ya ce ya kamata a mashi haka, ba ɗan adam ba ne. Wannan karantarwa ne yan uwa. Wannan uwanka musulmi ya rashin lafiya, ka sani tan ai ya warke ba za ka je ba. Da ya ce ah to shikenan, manzo Allah ya shigo. Da manzo Allah ya je bakin gadon yaron ya zauna, dan wata bakatu na wurin akan abin da ya shahi jinya a musulunci. In ka je wurin mutum Za ka ɗan zauna gehen gado, ka ɗan taɓa jiki ne, wani sannu ya jiki, Allah ya ƙara sauƙi, ɗan lallashe shi, ka ɗan mai maganganu masu daɗi masu kwantar da hankali. Annabi ya tambaye shi ya jiki, ya ce jiki alhamdulillah. Amma sai annabi yaro nan yayin sama zai tashi ba. Ya ce ya kai yaro, ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in kan hujja da wannan gaban Allah in cece ka. A da daminu kenan. A da daminu. Yaro sai kalli baba ne, kalli annabi sai ya shiru. Ya ce yaro, kai kalmar shahada, ran tashin kiyama in cece ka da wannan. Haka bai sallah ba, bai azumi, bai zakka ba, komai bai ba. Sai kalli baba ne, sai kalli annabi, sai ya shiru. Sai baba nashi ya ji kunya, ya ce ya walad a dai Abul Qasim. Yaro, kalli umarnin manzon Allah. Kawai sai ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗin kalmar shahada yana mutuwa. Manzon Allah ya taso cikin tsananin murna da farin ciki da jin daɗi, yana cewa na gode ma Allah da ya tsamo wannan yaro shiga ta albarkaci na.
Allahu Akbar.
Da manzon Allah bai zo ba. Ko wani ya aiko kila ba dole ba ne tunanin shi ba shi a mai haka nan.
Sosai.
Amma zuwa da kai ya fi saƙo. Gashi mun gani yau. Zuwan annabi ya sa wanga yaro yana saman gadon ajali, ya yi kalmar shahada, ya mutu, annabi ya ce zai shiga aljanna, zai cece shi. Kai ma da kai sallah kila ya riga ka bullewa. A to halin da Allah ya musulunta ba. To abin da muke son mu gano, kyakkyawan mu'amala da makwabci. Kyakkyawan mu'amala ya shi yana cikin haƙƙin makwabci, in ya rashin lafiya a je duba shi, a gaishe shi. To zamawa ce ba musulmi ba kuma ba zai hana a je a mai wannan mu'amala ta kyautata ba. Wata rana zamanin Obasanjo yana shugaban ƙasa, sai a mata ta rasu. To Allah ya ɗan masanin Kano da ta Maitama Sule. Matar shugaban ƙasa ta rasu, sarakuna ana son a ce a yi gaisuwa wurin shugaban ƙasa, amma ya tattu ya za a cewa. Ko dai an ce Allah ya kanta ba kanta zai yi ba. To ana shawara ya za a yi, aka ce a sa ɗan masanin Kano ya ce ya jawabi. To da yake ya iya hikimar magana da ya ce sai ce wa shugaban ƙasa, a muna taya ka juyayi da ainihin abin da ya samu, muna mata addu'a duk inda Allah ke faru Allah ke ce da daɗi, ya rungume shi, Allahu akbar, ya mata addu'a.
Shi ya magana.
Kuma ya addu'a mai kyau, duk inda Allah ke faru Allah ke ba shi kenan ba. Kai ka sai Allah ke faru ya mutu faru ne. Amma kai shi a wuri ne kamar kai ne a ce duk inda Allah ke sahabi Allah ke ka misali. To kaga addu'a ce mai kyau, kuma bai san shari'a musulunci ba, kuma lahiya lau a musulunci in ka ce ka isko wanda ba musulmi ba yana ciwo, haka ce Allah ya bashi lahiya ba laifi ba ne. Allah ya sauƙi ba laifi ba ne, sannu ba laifi ba ne. In ya mutu ne ba ka cewa Allah ya ji aishi. Amma ko shi ana zuwa gaisuwa. Ana zuwa gaisuwa kai gari sai ana maƙwabtaka. Ah, wani da ya mutu, sorry sorry, don't die, don't die, sorry sorry, sai ka. Ba za ka Allah kenan ko ka ce bai kane bai ji ne. Amma dai nika goya mai jajantawa da gwadawa muna tare, ana alhini, ana maƙwabtaka, wannan babu laifi. Musulunci bai hana ba. Ƴan uwa, a wurin haƙƙin maƙwabtaka wanda ba musulmi ba, ana so zama da wanda ba musulmi ba, zama da musulmi ya sa wanda ba musulmi ba ya fahimci addini. Ko bai musulunta, aƙalla ya maka shaida ce to wallahi in dai musulmi ne, wa in dai musuluncin ne wanda na sani, to ba haka yake ba. Domin musulmi da yawa a lokacin da daban-daban an sha musulunta saboda musuluncinsu. Suna maƙwabtaka da wanda musulmi ba saboda iya mu'amala a zo a musulunta. To amma yau galibinmu da saboda musuluncin mu za a musulunta ba za a musulunta ba. Musulmin ma wa junan mu amma haƙare balle wanda ba musulmi ba. Zaka don Allah ƴan uwa mu kyautata maƙwabtaka da wanda ba musulmi ba ma, balle kuma wanda yake musulmi da ga haƙƙin musulunci ga na maƙwabtaka, balle kuma wanda ga ƴan uwantaka, ga maƙwabtaka, ga ƴan uwantaka, ga haƙƙin musulunci. Kuma ya kace makwabci ƴan uwa bai tsaya ga magana gida ba, kila makwabcinka ne a wurin sana'a.
Na'am.
Ga shagon ka ga nashi, makwabcinka ne. Kila makwabcinka ne a wajen gona, ga gonarka ga tashi, makwabcinka ne. Kila makwabcinka ne a ofis, ga ofishinka ga nashi, makwabcinka ne. To inda muke ƙara samun matsala yanzu, musamman abin da ya shafi gida da gona. Dukkan ji an kawo rikici wurin alƙali akan rigimar gona ko rigimar gida, galiba akwai makwabci. Makwabci ne kawai ana da na lahiya ba gaira ba saboda kawai sai ya yi oshiyo, kawai sai ƙara kawai zai ƙara bayani tsawo ko waɗi ko kuma gona kawai sai ɗibe iyaka. Wannan wallahi yana da matuƙar haɗari ƴan uwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan mutum ya ƙara taƙa guda na iyakar gona ko da ba nashi ba, Ran kiyama za a ɗibi tun daga wannan wurin har ƙasa ta bakwai a sa cikin wani na lahira na nauyi na zunubi. Ta guda na makwabcinka na gona ko gida ko hili ba naka ba ka ƙara, wallahi haɗari da ƴan uwa, shiga wuta ne in ba a samu rahama Allah ba. Da yawa kakanninmu da uwayenmu na da, wani ma saboda tausayi da iya mu'amala ya ta ɗiban gona sai ya ƙara makwabcin shi, yana ganin ya yi shahari, kila ba guda guda gare ba, shi kila ita annan shi ko baya yana da wata. Amma yanzu ga wani mai halin ma ke neman da ƙarfi sai ya danna wani halin. In gida ne ma Allah Allah ka kaɗaga ya sai. A cikin magabata akwai Ibn al-Muqanna, an taɓa ruwaitowa cewa wata rana yana da makwabci, makwabcin yana da gida, a gidan akwai inuwa, ga gidan Ibn Muqanna ga gidan makwabci ne, amma shi makwabcin shi adda inuwa, akwai ita inuwa gida ne. Kawai shi Ibn Muqanna ƙofar gida ne babu inuwa, in yana buƙatar inuwa sai ga ƙofar gidan makwabci ne sha inuwa. Kawai wata rana sai yana wayewa sai ga labari mara daɗi cewa ai ko ana cinikin gidan wani sai da shi da yi. Aka ce lafiya, ce wallahi lalurar rayuwa ana bi ne bashi, ya rasa yadda zai yi, zai sai da gida ne ya je samu ƙarami ya sayi sauran ya biya bashi ya lalura. Ya ce a sha. To in dai za a ce muna maƙwabtaka da wane amma mu bari ya sai da gida, muna iya taimako ne mai amfani mu tare da shi. Kuma shi ka kalli amfanin inuwa ce da ka sha. In wani sai ce to ai kawai sayan mai, amma ya bashi yawan kuɗin gidan ya ce kuma daga gida ne. To wannan shine makwabci na ƙwarai. Kuma abin da ya kamata mu sani yan uwa, da ka mutu fa farkon mai ma shaida makwabcinka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idan mutum ya yi wafati, mala'iku Allah ke tura kamar ƴan leƙen asiri ko ƴan rahoto, duk abin da aka yi shaida Allah ya ce su rubuta da shi Allah zai aiki. Kana mutu aka ce ka subhanallah, a ga makwabta suna ta kuka suna ta ihu, a ce ya aka yi, a ce an bari jigon anguwa ya tashi, ɗan Ramadan ne ba mu sanya za a yi ba, ai ta kuka. Wallahi ka yi arzikin duniya da lahira. Amma kana mutuwa a ce kai Allah ya mu da jaraba, an wani alaƙa kai barka mu da arziki, wanga in ya baka kaza kaza, wallahi ka samu matsala duk ibadarka duk addininka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana shaidun da ake yi a duniya shine Allah ke amfani da shi a lahira. Wata rana sai na Umar radiyallahu anhu ya ce ana zaune da manzon Allah, sai aka wuce da gawa, wani bawan Allah ya rasu. Sai aka ce kai gawa ce wannan, aka ce wancan Allahu akbar, ikon Allah, mutumin kirki, mutum mai imani, mai son zumunci, mai taimakon makwabta, mai kaza mai kaza. Ne ce wajabat wajabat wajabat, aka wuce. Ana zaune ba a tashi da can wajen zama, aka wuce da wata gawa, aka ce ka ikon Allah, yau kuma da su aka yi ta yi ga wani can shi ma Allah ya ce wane ne wannan? Ce ai wane ne. Ce wane? To Allah ne ya sawai, ai sai dai a ce Allah ya tsan musulmi, amma in dai banda dama Allah da tarewa, ai kai ka san wani. To an ka fara sharhi, manzo Allah ya ce wajabat wajabat wajabat. Kaga an musu comment kala daban-daban, amma da musu hukunci iri guda ko sai ka ce amma Allah ban fahimta ba, wannan an shaida mutumin kirki ne, ka ce wajabat. Wannan an shaida ba mutumin kirki ba ne, ka ce wajabat. Ya abin yake? Ya ce wancan da aka yi shaidan mutumin kirki ne har wajen Allah haka za a rubuta mai aljanna ta wajaba gare shi. Ya ce wannan da aka yi shaidar ba mutumin kirki ba ne, har a wurin Allah haka yake, kuma wuta ya wajaba gare shi, saboda shaidun mutane shi ne shaidun Allah. Amma ka san farkon mai shaidunka makwabtanka. Don in makwabtanka ya ce ba ka da kirki, wallahi ba ka da shi. Ko da can waje ka zama yan darau, ana ce ma kana da alheri, kai mai kirki ne, in makwabtanka ya ce ba na kirki ba ne, kai ba na kirki ba ne. Sannan in makwabtanka ya ce kai mutumin ƙwarai ne, ko da waje ba a sani ba, kai mutumin kirki ne, ya yi kowa sanin ka, kuma shi yake shaidar ka. Ɗan uwa, to menene haƙoƙan makwabcin? Wanda dama shi ne ake son a yi bayani ai. Haƙoƙan makwabci ko? Imamu Sa'adi a cikin tafsirin shi ya ce fa yan bagilil jar an ya ta'ahar jaruhu bil hadiyya wa sadaqa wa da'awa wal latafa bil aqwali wal af'al wa adam idayatihi bi qawli aw fi'l. Kaga ya ƙirga abubuwa kamar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a matsayin haƙoƙan makwabci. Haƙƙi na farko ya ce ya saba mai da kyauta. Ka san an ce ungo ba ta ba kowa ba. Shi an shi wani yare ne wanda kowa ya san shi, da kurma da mahaukaci kowa san an shi. Ka kula makwabci, mahaukaci in kana yawan bashi abinci, da ya gane ka in ya zo da matsayi ko bai gaishe ka ba, Bai ce komai ba, zai zo ya matsayi. Ya san kana taimakon shi. Kuma ina amfani da wannan dama ƴan uwa, tunda Allah ya sana tuna. Ina amfani da wannan dama in roƙe mu don girman Allah. Duk sadda mun haga mahaukaci, mu riƙa sai musu abinci. Wallahi suna da lalura, amma galiban ba su magana. Kuma galibi hankalin mu bai zuwa can. Mun yi kula da masu su matsare suna mana bara, amma su da ba su baran kuma suna da lalura abinci, don Allah in mun ga mahaukata mun riƙa sai musu abinci. Wallahi in mahaukaci ya saba da kai, za ku inda gani ka in ya kai zo bai wucewa. Ya san kana jinƙan shi, kana taimakon shi, kuma shi Allah ya yi jin daɗin a yi jinƙan wanda ba mai jin ƙai ne sai Allah. Shi a shirta ko dan Allah kai, kaga baka san shi ba, bale a ce ko dan wani ko dan kaza ko dan kaza. To makwabci ana son a sama mai da kyauta. Kyauta ɗin nan ya danganta. Muna alhamdulillah nan garin Gusau, nan garin ga mu mun sani. An yi lokacin da akwai masu kuɗin da ga anguwanninsu in suka yi layya akwai na mutanen waje kawai na makwabta. Duk nan iyayen mun sha gani suna yi. In aka yi layya akwai na makwabta kawai za a yanke a daddatse a bi gida gida. Haƙƙin makwabtaka. Mun sha gani a anguwanninmu akwai masu kuɗin da in zai ma ɗaya ne kaciya, duk ɗayan anguwa wanda awarin ɗaya ne ba ka nan ka ta san kasuwar daji ko mahara sai ka isko makwabciya ma ɗanka kaciya. Kuma zamanin da in an kaciya ɗin zanna aka yi ana jinya gida ne sai a jinya su. Duk abin da ɗa ne ya ci ɗanka shi zai ci. Kuma zamanin da kusa kaciyar da sai an ci kaji, an ci ban shanu, sai an yi menene, kuma ya gama sai an musu ɗinkin kaciya kuma zai musu. Amma yanzu ƴan wa ina wannan makwabtaka? Nan ba da nisa ba, mu yanzu nan ba shekaru mu da yawa ba. Amma mun isko kakanninmu da uwayenmu ba mai cin abinci gida ne shi kaɗai. Ana hitowa gidan ko gidan wani hakimi, ko gidan wani mai anguwa, ko gidan wani malami, kai ko dattijo wani wanda ya yawan shekaru. Sai a zo a taru ƙofar gida ne, kowa ya kawo nashi, kowa ya kawo nashi. Kuma saboda hikima waɗansu ma mutanen ƙauye yan za a yi miyan ma da mai kuka da mai alayyahu da mai yau sai a gami kama a gasa su wata ba ta da daɗi. In aka game abincin da wanda ya kawo gida ne da wanda gida ne ba abinci, kowa zai zo ya sanya hannu a ci tare. An rufa wa juna asiri a waje. Can cikin gida kuma makwabta suna kallon gidan wa an ga ba a ga hayaki ba. Sai a ɗan samu malmalar tuwo wanda ya isha mata da ɗayanta sai a ce an shirya kai ma wani. Wai kuma saboda mutunci da karamci sai a gwada mai ba wai uwa za a kai ma kowa, kai ma abokin ka za a ce mai. Ma'ana abokin shi wannan yaron shi aka ba tuwon, amma tuwon da za a kwasa mai kai ma aboki ne da innet da baban da yaron ya ishe su. To ƴan uwa yanzu kowa shi and the Sons Nigeria Limited. Kowa shi gida ya ruhi. Ya kai ga wanga zamanin muna kwana gida guda, wani ɗan uwanka ne uwa ɗaya uba ɗaya, katanga ta raba, amma ya kwanda yawa kai ka kwana ka ƙoshi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda makwabcin shi ya kwana da yunwa, shi ko ya kwana ya ƙoshi, kuma shi ya sani ba cikakken mai imani ba. Kai ta wata makwabtaka, ɗan uwa na jini ma yanzu tana faruwa, balle kuma makwabci. To ana son samun makwabci da kyauta, ana son yin makwabci sadaka. Za ka ce to me bambancin kyauta da sadaka? Daban-daban ne. Kyauta komi wadatar mutum ana mai kyauta, soyayya ke sa a yi kyauta, amma sadaka gajiyayye mabukaci ake ba sadaka. Za ka in mabukaci ne gajiyayye ne a mai sadaka, in mawadaci ne alhaji ne mai kuɗi ko basaraki a makwabcinka, babu laihi kawai ka sai lemu da ayaba ka samu mai martaba ka ce Allah taimaki sarki ga wannan na kawo a bayara a matsayin makwabcinka. Musulunci ya yi da wannan, soyayya ce, girmamawa ce. Illa kuma shi in aka kawo mai irin wannan a matsayin shi na basarake ko matsayin shi na mai kuɗi ko matsayin shi na wani SA ko excellency ko wani sanata, ka kawo mai ɗan lemun ka ɗaya ayabaka ta ₦1000, so aka iya ba tukuici ba 10,000 ko 20. Wannan shi an magana. Shi ne Allah ke cewa wala tamnun tastakthir. Masu martaba sarakuna sun sani da mutanen ƙauye na musu wannan. Sai mutumin ƙauye ya samu ‘yan kaji ne ya kawo ma sarki ya yi gaisuwa, shi ko sarkin ya tashi dama ya san mabuƙaci ne. Kajin da ya kawo ba su ta 5,000, amma ta ɗauki 10,000 a samu turmin a can ko shadda saboda ƙarancin na uwaye sai a bashi. To wannan musulunci ya ji da wannan, kuma an yi zumunci, sannan an girmama makwabtaka ɗin makwabcinka ne. Musulunci ya yarda a yi makwabci kyauta, ya yarda a yi mai sadaka, sannan wadda awa a riƙa yi mai addu'a. Duk halin da makwabcinka ya shiga, ka riƙa yi mai addu'a. In ko ba musulmi ne, babu laifi ma ka riƙa gaita ta zuwa musulunci ta hanyar da'awa. Ta ya kamata ai wani zaka da musulunci kana tallata mai, amma ta hanyar hikima.
Ba tursasawa ba. Sannan walla dafa bil aqwali wal af'al, in zaka mai magana, magana mai daɗi, magana mai tausasawa, duk wani abu in ya dame shi na damuwa, ka gwada ka damu, in abun farin ciki ya samu, ka yi murna. Sannan wa adamu idayatihi, kakka kuskura ka cuci makwabcinka, ko da magana ko da aiki. Sannan kuma kakka bari a cuce shi, in kuma shi ya cuce ka, kai haƙuri. To waɗannan Imamu Sa'adi a tafsirin shi ya kawo, amma Imamu Qurtubi da yana bayani akan haƙoƙan makwabtaka sai yake cewa wal ihsanu kar yakunu bi ma'anal muwasati. In aka ce kyautata wa makwabta, yana iya ɗaukar ma'anar muwasati. Ma'anar muwasati, duk abin da ka samu inda hali ko ku raba ko kuma ka ɗibi wani abu suka bashi. Misali, kai ɗan kasuwa ne, ka je Mafara ko Shinkahi ko ɗan daji, kasuwa ta yi daɗi, ka sau ɗan lemunka, ka sa al'adar Bahaushe akan yi tsaraba in za a dawo gida har in kasuwa ta yi daɗi. To duk ka sau wani misali na 3,000 ɗan lemu ɗan ayaba, sai ka ci ɗan sama 500 daban ko ₦1,000 daban. Kana isuwa ka san yaran anguwa, ina kana da mutunci, inda za a gane cikin kirkin mutum ga anguwa, da ya dawo za a gari yaran anguwa, ai ga baban wani, ga baban wani. Amma mutum ya dawo cikin anguwa wanda ya tare shi, akwai matsala. Wani ko ɗaya ne da ya yi salama ya shuro gida, na tsaye sai ya zanne, na kwance sai da swahi. Ɗaya ne fa, balle ɗayan wani. Sai a ce ai ga gogon ne ya dawo, kowa kama kai. Wato wanda ruwa ya shigo gida, ina lahiya? So kai a dawo ana maraba maraba da to lokaci to ala ayi halin ana buƙatar makwabci in za ka dawowa dan wannan tsaraba da za ka yi, in ka sau ka ɗan sau su ma ka miƙa musu. A haka na ma ke cewa yana kuma zanwa da ma'anar husnul mu'ashara, kyakkyawar zamantakewa. Me kyakkyawar zamantakewa? In abin farin ciki ya same shi, ya same ka. In damuwa ta same shi, ta same ka. Allah ya kiyaye, da ka ji an yi ihun gobara, ka riga kowa ka gudunmuwar ruwa. Musamman a cikin gidanka akwai rijiya ko akwai rizabuwa, amma ka yi bursisi ka rufe gidanka ka tafi ka, in ta tsallake gidan shi, gidanka ta yi. Da Bahaushe ke cewa in geme ɗan uwanka ya kama da wuta, ba ta kawai ka yi hamar nashi ba, a taimaka ka she mai. Don ka yi hamar naka ruwa, in ya ƙona shi naka yi, amma taimaka ka she mai, sai a gudu tare a tsira tare. In ka ji ihun ɓarawo, kamata ka kawo mai ɗauki. In ka je bai da lafiya, ka je gani ne. In bai da abin sayan magani, ka taimaka mashi. Haka nan ma kakka cuce shi, kakka bari a cuce shi. Imamul Ghazali a ce Ihya Ulumuddin, shi kuma da ya kawo bayanin haƙoƙan makwabci, sai ta ce haƙƙin makwabci kaful ada. Ba wai kai a ce ai ban cuce shi ba, ko baka cuce shi ba, ka amfane shi. In baka amfane shi ba, shi ma wani kalar cuta ne. Ji a tuno nake ban taɓa cin komai na shi ba, amma amfanin ya kai mai. In baka amfane shi ba, akwai sauran magana. Sannan kuma shi in ya cuce ka, kaka ce sai ka rama, kuma kaka ce baka yahi ba, a ka yi haƙuri. Abinda Allah zai saka ma, ya sakamakon da Allah zai ma, ya ka ce sai ka rama ko sai Allah ya san maka. Sannan kuma ana son sadar da alkhairi ga makwabci. To saboda ana gwada mai lokaci yayi, bari mu karanta wani hadisi, kila kula shi ya zama na ƙarshe, wanda hadisin Ma'azu bin Jabal ne, wanda ya ce mun tambaye manzon Allah me ya haƙoƙan makwabcinmu akan mu. Ibn Kasir ya kawo wannan dogon hadisi a cikin tafsirin shi. Manzo Allah ya ce haƙƙi na farko, in ya nemi bashi ka bashi. Kuma in ka bashi bashin, kakka matsa mai gidan wuta sai ya biya. Kuma in ga bashin ya gagara, in akwai hali ka yayi. Hadisi ya zo, akwai wani mutum bai hure ne, ba mutumin kirki bane, bai ayyukan alheri, amma a sabon da sana'a ce, dan kasuwa ne, yana ba da aron jari a je a yi sana'a, ɗan an dawo a raba riba. To in ya zo yana bin ka bashi, sai ya ce mai yaro ne, in ka ce an sowa, in ya samu ka amso, in bai samu ba ka dan saurara mashi. Wannan ɗaya abin kirki ne kai, amma yana mutuwa sai ga mala'ikun azaba kaya kaya ai wuf da shi. Allah ya ce a'a, ya ɗaga ma bayi na kafa, na ɗaga mashi kafa. Allah ya yi mashi, Allah ya bashi aljanna. A baro Isra'ila ba, to inda ku dan al'umma manzon Allah ne ba. Sannan ƴan uwa, bari in faɗa mana wani abu mai muhimmanci. Wallahi yana da kyau mu sani girman bashi, girma gare shi. Annabi ya ce ranar Isra'i da Mi'raji, a ƙofar aljanna an rubuta, in kai sadaka don naira guda, lada 10. In ka bada bashi don naira guda, lada 18. Me ake nufi?
Bashi kenan ya hilada akan sadaka. Jibril ya ce, sai manzo Allah ya tambaye shi, sai manzo Allah ya tambaye Jibril alaihi salam, ya ce ya Jibrila, ya haka a ce bashi ya hilada akan kyauta ko sadaka? Ya ce haka ne. Ya ce abin da yasa sau da yawa mutum zaka bashi kyauta ko sadaka ne da buƙata, kawai ya ansa ne dai kawai ya ansa, amma duk wanda haka ya zo neman bashi ta kure mashi, ya zan ba wata mahita sai wannan.
Gaskiya ne.
To kuma a musulunci da zaka ba mutum ₦1000 bashi, ka ce in wata ya ƙare ya biya ka, in watan ya ƙare bai samu bashi kuɗin ba, ya ce don Allah wane abin nan ban samu hali ba, a ƙara min sati 2.
Shi kan.
Manzo Allah ya ce har satin nan biyu ya cika, mutuƙar bai biya ka ba, mutum ka saurara mai, kullum Allah zai rubuta ma sadakan ₦1000.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
In satin biyu sun ka cika bai samu ba, ya ce ƙaramin wata guda, ka ƙara wata guda, kullum Allah zai rubuta ma ₦1000 har wata guda. In ya kai baɗi, in yana kana cutar ka wala kashe cuta.
Na'am.
Kuma shi kuma annabi ce taurin bashin mawadaci zalunci.
Subhanallah.
‘Yan uwa, makwabci na buƙata a bashi bashi, yana buƙatar a taimake shi, yana buƙatar in ya rashin lafiya a je gaishe shi, yana buƙatar in ya rasu a je a mai janaza.
Na'am.
Akwai sai da na Ja'far, sahabin annabi ne. Wata rana an ya faru mata ce ta rasu. Sai annabi ke ba sahabbai umarni ya ce ya ku ƴan uwa, Ja'far abin da ke shagaltar da mutane ya same shi, a yi abinci a kai gida ne. Yau abin da muka yi mu zaman jiran ta tsani.
Wallahi gaskiya ne.
Wannan nan yawan kai da ta minista aljihu da ɗan magi ne. Kawai jira yake a mutu. Na taɓa ji gidan rediyo Kaduna ana hira da wani. Wai shi iya kan ka ci abinci ya ce da ta sai da shi Allah na ne gida har gama a samu kuki.
Subhanallah.
Idan ka samu labarin gidan rediyo kullum sai da haji jiran yake da ce inna lillahi ta ce eh ina ta faru. Sai ta gana shi Allah dan har a gama an samu koki. Da ɗan magi na ci aljihu har yana bayanin wai talaka gidan shinkafa talaka gamewa ta kai ta masu kuɗi ba ta jin magi, yana bayanin gidan rediyo Kaduna.
La ilaha illallah.
To abin da musulunci yake so, a shi wanda ya mutu aka son a yi abinci a kai gida ne, ba ku zanna zaman jiran wanda aka bar a dafa ku canyi ba.
Gaskiya.
Ku ake son makwabta da ƴan uwa kun ganta yana cikin to da wanda ya yi mata ce ko ɗiya ce ko ɗa ne ko baba ne ko ina ce ya rasu kuma ya dafa abinci ku canyi.
Gaskiya.
Ku ake son makwabta wanga yau na sahe a zo a zanna ana a sauke su wanga yau a samu dai kwana uku a zo a tashi ba sai dai.
Gaskiya.
In makuna zaman gaisuwar.
Wallahi.
To yanzu wasu ba su koyi. Annabi na cewa a cikin wannan hadisi idan mutum ya yi makwabci ya samu abin murna, kai kuma zuwa gaba gaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar misali kana da makwabci aka ce an mai wata sarauta ko ya ci zaɓe, kada a ce makwabcinka ya ci zaɓe ko an mai sarauta amma na wani gari ya bugo waya ko ya taso ya zo, kai ba kai murna mutum ce to na san matsayina ga na san matsayin wani wajena.
Gaskiya.
A'a, ana cewa an yi mai haihuwa ko an mai sarauta ko an bashi mukami, ka riga kowa zuwa, kuma kowa zo mai murna sai ce ai gari ka jiya ai wani ya balla sai wallahi na sai wannan alheri ya same sai riƙe ka da muhimmanci. In kuma damuwa ta samu, ka riga kowa zuwa juyayi da alhini da lallashi da bashi haƙuri da gwada damuwa da damuwar shi. Kada dan uwanka abu ya same shi makwabci kai ko oho bai da lahiya ga wanne ba ya yi ai mai mutuwa baka zo gaisuwa ba, wani abu ya sami iyalai ne ba abin da ya gano ka. Sannan makwabci na buƙatar a musulunci, wato idan kana da inuwa ya zama da amfana da ita. Makwabci na buƙatar, musulunci ya hana ka yi katanga ka rufe makwabcinka iska. Nan ƙasar gagarin ga mun sha gani, ko da gida makwabci za a hawa a yi gyara sai an ce a ta aura makwabta za a hau gida sama.
Gaskiya ne.
To hawa sama ma fa sai an faɗa makwabci za a hau sama, balle kawai sai dai ka alabe ne. Benanka gida ne gidan ƙasa ne, kana hange iyalai ne, kuma baka rufe mashi ba, baka nemi izinin shi ba, wannan ka cuta haƙƙin maƙwabtaka. Ba za a yi wannan ba a musulunci. Sannan ba za ka buɗe hanyar ruwa tana bi gidan makwabcinka kana cutar shi ba. Sannan ba za ka bari ƙofar gidan makwabcinka wajen zuwa shara ba. Sannan ba za ka rinƙa sanya wani abu mai ƙanshin da zai cuce ko da kiɗe-kiɗe. In gidanka kai ɗan gayu da ɗan disco da ɗan kiɗe-kiɗe, to ka yi disturbing ɗin makwabcinka ka cuce shi. Ka sa iya gidanka. Haka nan kuma duk abin da ya shahi kayan kamshi ko abin da ya shahi ɗan abin marmari, an ce idan ba za ka ba makwabci ba kar ka bar iyalai su gani. Haka ya zo a hadisi. To in kana da ɗan wani abu da za ka ba iyalanka na jin daɗi na marmari, irin ɗan kaji, ɗan lemu, ɗan abin da ba kula ake ci ne ba ko ake sha ne, kar ka bari su gani. In sun gani za su cutu, in sun cutu ka baka kiyaye haƙƙin maƙwabtaka ba. A ƙarshe gaba ɗaya, ‘yan uwa, waɗannan dai suna daga ciki kuma abun suna da yawa, amma dai kowa ya san abun da ake cewa kyakkyawan zamantakewa.
Na'am.
To ita ake nema a yi da makwabci.
Kyakkyawar zamantakewa wanda idan da ma za ku rabuwa ya zama kai ba ka son a rabu, shi bai son a rabu. Don ai zama na mutunci, na girmamawa, na taimakon juna, na ba da haƙƙin juna, abin da ya same shi ya same ka, abin da ya same ka ya same shi. Wallahi akwai makwabtan kirki wanda in za ka tafiya iyalanka ma ko ka ba cikin damuwa ba damuwa. Kan suna bibiya, wanda ba wasu an tambaya ba, kawai ai kamar da buhun shinkafa. Musamman a ce ka sai haji, nan da mun sani garin ga. Akwai wanda in ya je haji kafin ya dawo, kaji an ce gidan wani an kawo buhun shinkafa, gidan wani an kai mai kaza, duk ana ba da haƙƙin makwabtaka. To amma yanzu da abubuwan sun yi rauni, to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya ba mu ikon kiyaye haƙƙoƙan makwabtaka, kuma ko da shi bai baka naka haƙƙi ba a musulunci, bai zama dalili ka ce baka rawa ba da nashi. In bai baka naka ba, kai da ka ba da nashi haƙƙi, kai ka huta ka sauke nauyi. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, halin da jihar Zamfara ke ciki na matsalar tsaro, ya Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka taimaki shugabanninmu, abubuwan da gwamnan nan ya fara na gine-gine a Gusau da sauran garuruwa, Allah ya bashi ikon kammalawa, musamman bajet ɗin da ya yi, Allah ta'ala ya tabbatar duk abin da ya tsara, Allah ya ba shi cikakken nasara, Allah ya sa ya amfani abin da zai amfani al'umma gaba ɗaya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zamantakewa, siyasa, aikin gwamnati, kasuwanci, kowane irin abin da ake buƙata, hatta noma da kiwo, duk wani abin da ake buƙata a rayu, to musulunci na da abin da ya tsara wa mai wannan addinin, kawai abin da ake nema ka karanta ka aikata. Shi yasa a musulunci shi musulmi duk abin da zai yi in ya kyautata niyya kuma ya yi da an ka karantar, ya yi ibada. Shi yasa Allah ke ce mana qul inna salati
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah ta'ala ke cewa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qul inna salati, kace ni sallata, wa nusuki da ibadata, wa mahayaya da rayuwata, wa mamati da mutuwata, lillahi rabbil alamin, dukkan su na Allah ne. Ma'ana zan yi su yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara mani, yadda Allah yake so in yi, yadda zan nemi yarda Allah da wannan. To makwabtaka wani ɓangare ne na rayuwa wanda kuma ya ƙunshi kowa, ba wani mutum da zai yohinta gabarin buƙatar wannan sanin karatun makwabtaka, domin dole mutum ba zai rayu shi kaɗai ba. Dole mutum sai ya zauna da ‘yan uwanshi mutane, sawa'an mutanen nan musulmi ne ko ba musulmi ba ne, a birni ko a ƙauye ko a ina, kenan kana buƙatar duk wanda zama ya haɗa ka da shi, to ka sanya ya kamata ka zanna da shi a musulunci. Wannan yasa kula da haƙƙin maƙwabci wani muhimmin abu ne a musulunci, har ma ya kai ga yana cikin abubuwan da Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a kai, kamar kuma yadda sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta yi magana na wajabci da muhimmancin kula da haƙƙin maƙwabci, kiyaye alfarmashi, kyakkyawar zamantakewa da kuma mu'amala da shi. To amma abu na farko, wane ne maƙwabci? Malamai sun yi maganganu akan wannan. Suka ce maƙwabci wanda zama ya haɗa ka da shi. Wannan shine literal meaning, ma'ana ma'anar maƙwabtaka a harshen Larabci. Amma ta mahangar shari'a, idan aka ce maƙwabci, Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana cewa duk wanda sallah ke haɗa ka da shi maƙwabcinka ne. Ka ga an ce duk wanda ke sallah ke haɗa ka da shi, kenan har wanda ake haɗuwa a yi jama'a a gari maƙwabcinka ne. Iyaka maƙwabcin daraja daraja ne, akwai na kusa, akwai na nesa. Don ya fassara wannan da hadisi da ke cewa la salata li jaril masjidi illa fil masjidi, ba sallah ga maƙwabcin masallaci sai a cikin masallaci. To nan da ake cewa duk wanda sallah ke haɗa ka da shi, ku haɗu ku yi sallah, to yana cikin maƙwabtanka. Wasu ma suke cewa a'a, kamar da zamu ji can gaba cikin bayanin nau'o'an maƙwabtaka, sun ce gida 40, gida 40, kamar yadda a mazhabar Shafi'iyya da mazhabar Imam Ahmad bin Hanbali da mazhabar Abu Hanifa, wannan shine fahimtar su. Duk wanda gida 40 tsakaninka da shi, dama da hagu, gaba da baya, makwabcinka ne.
Sawa'an makwabtakan nan ta gida ne ko gona ko shago ko ofis ko wajen sana'a ko wajen zaman hira, ko da ma cikin mota tahiya ta haɗa ka da shi, shi ma za mu ji akwai makwabtaka na wucin gadi. Kawai tahiya ta haɗa ku da Gusau a hau mota a je Sokoto ko a je Kano a dawo, wannan sanda ake wannan zamantakewa ga kujerarka ga kujerar shi, makwabcinka ne. Ko yana gaba kana kujerar baya, makwabcinka ne. Ma dama da kuna cikin mota guda, yana gabanka ko bayanka, gefen damanka ko hagunka, wannan lokacin kuna makwabtaka ta wucin gadi, kuma ta ma fi haɗari. Don abin da haɗarin wanda za ku makwabtaka ta ɗan mintuna ko awa ɗaya awa biyu, amma a ce kayi abin da za ka cutar da shi har ya rabu yana yi ma Allah ya isa, ko ya jin cewa bai yahe maka ba, to ya ma girman haɗari. Amma ƙara makwabcin da ƙila an daɗe tare, wata rana ko an saɓa za a dawo a shirya. To amma irin wannan wanda yanzu an ka haɗu yanzu an ka rabu, a ce ba ku rabu lahiya ba, ya ma yi matsala, ya yi damuwa, saboda bayan wannan haɗuwar ba a san ina za a sake haɗuwa ba, gidan Allah bai kiyaye ba, kawai suka ce ai Allah mai cika, ba a sake haɗuwa ba, ba a sake shiryawa ba, bai yahe ma ba, kaga akwai matsala. To girman haƙƙin makwabtaka ya sa Alƙur'ani ya ambace shi kamar yadda Allah rama ya karanta kilan ya maimaita a surar Nisa'i aya ta 36.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah ta'ala a cikin wannan aya mai girma, aya ta 36 a sura ta 5, surar Nisa'i, Allah na cewa wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, kuma ku bauta ma Allah, kar ku yi ma Allah shirka da komai. Ba dan da yake dai kan mu shiga kan mu ta maudu'in mu ba, wannan aya ta Alƙur'ani ana ce mata aya guda wata ƙunshe haƙoƙan musulunci da musulmi har guda 10. Aya guda ce kawai, ba kawai bace a Ƙur'ani, to amma ta ƙunshi abubuwa ɗaiɗai na haƙoƙa har guda 10 saboda ijabi, saboda hikimar Alƙur'ani, wanda waɗannan haƙoƙa guda 10 da za mu ambata, duk wanda za ka yi bayani a kai kana buƙatar sake dawowa da wannan aya saboda ƙwarewar Alƙur'ani wurin iya taƙaita magana. To maganar shirka da Allah, in za a shiga wannan a Ƙur'ani ayoyi ne baka san iyakarsu ba da hadisai da suke magana akan wajabcin kauce ma shirka, kuma tana ɗaya daga cikin kaba'ira. Har ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake magana a shirka a hadisin Bukhari da Muslim na Mu'adh bin Jabal, yake cewa da Mu'adh, ka san haƙƙin Allah ga bayi da haƙƙin bayi ga Allah? Yace ban sani ba ya manzo Allah. Yace haƙƙin Allah ga bayi an yi abuduhu wala yushriku bihi shay'a, a bauta ma Allah shi shi kadai, kada a yi ma Allah shirka a cikin komai. Shirkan nan kala kala ce. Akwai shirka mai muƙabala da Islam, akwai shirka mai muƙabala da iman, akwai shirka mai muƙabala da ihsan. Shirke sa shirkun jaliyun, shirkun khafiyun da shirkun akhfa. To shirkun jaliyun shine mutum yana bauta ma wani abin da ba Allah ba, wannan kafirci ne, shirka ne. Ko yana bauta ma wani abu tare da Allah, shi ma wannan kafirci ne, shirka ne. Amma akwai shirkan da in mutum na wannan shirkan ba za a ce mai kafiri ba, a tana muƙabala da muƙamin imani ne, musulmi ne amma ba mumini ba. Misali, ya imani da Allah, ya san Allah ne kawai ke bayarwa, Allah ke hanawa, Allah ke rayawa, Allah ke kashewa, ba mai sa komi, ba mai hana komai sai Allah, kuma yana bauta ma Allah, amma yana bauta ma Allah yana son a ga yayi bauta. To shi ma a ga kayi bauta shirka ne. Don wanda kala zai ganin kayi bautan bai da wuta, bai da aljanna, bai iya saka ma, ma'ana riya. Kamar misali a sa kalimanci ka iya tajwidi cikin mutane da suka riƙa dogon karatu, ko ka riƙa irin launin wata kalar kira kana son ka burge a ce kai wannan ya san Qur'ani, to wannan shirka ne, amma karamar shirka.
Ko kana sallah cikin mutane saboda kaga akwai jama'a, kai dogon ruku'i, dogon sujada, dogon tahiya, kana son ka burge, shi ma shirka ne, amma ba za a ce ma kafiri ba. A'a, ka rasa imani ne, babu ikhlasi. Akwai shirka wanda ta yi wannan ɓoyuwa, shine ganin ma ka yi ƙoƙari a ibada, shi ma laifi ne. To ganin ka yi ƙoƙari, Allah za gwada maka yi aiki, kuma da ka yi aikin Allah ya ce ya amsa. Kuma waye baka damar kai aikin, waye baka ƙarfi da lafiya da iko? Duk ba Allah ba. To me naka ciki haka ga kayi? To duka wannan dai ba za mu haɗaɗa ba. Allah dai ya hana shirka da duk ma'anarta. Sai ya ce wa bil walidaini ihsana, kuma Allah ya wajabta kyautata ma iyaye. Kaga daga haƙƙin Allah, dama shi haƙƙin Allah da manzo Allah suna tafiya tare ne, shi yasa ba tsaya bayanin haƙƙin manzo Allah ba. To daga haƙƙin Allah ba wani haƙƙi mafi girma ga musulmi sai haƙƙin iyaye. Allah yana da iko ya kawo ka duniya ba uwa ba uba, don ya ba da samfur. Ba ga Annabi Adamu nan ba, waye innan shi, waye baban shi? Kuma Allah na da ikon ya kawo ka duniya da uwa ba uba. Ba ga Annabi Isa nan ba, Allah ya ba da samfur, waye baban shi?
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Haka ma Allah na da ikon ya yi ka da uba ba uwa. Ba ga sai da Hawwa'u nan ba, mata Annabi Adam, daga Annabi Adam aka cira ta aka halicce ta. To amma sai mu Allah ya kawo da uwa da uba don ka gano girman su, ka muhimmanta su, kai masu biyayya, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sharɗanta mana shiga aljanna da yin biyayya ga iyaye. Yace aljannatu ta taqadamul ummahat. Aljanna tana ƙarƙashin ƙafafun iyaye mata. Wani hadisin kuma yace aljannatu ala alwalidu ala awsadi abwabil janna. Baban mutum yana tsakiyar ƙofar aljanna. In ka mai biyayya ya ɗaga ma ka shiga, in ka iya ya zanne ne ku zanna bakin nan. Wannan yana koya mana girman iyaye da haƙƙin su a musulunci. Sai aya ta abu na gaba, Allah ce wani zil qurba, ƴan uwan zumunta. In aka ce ɗan uwan zumunta, zumunta kala uku ce. Akwai zumunta ta wajen uwa, akwai zumunta ta wajen uba. To da ta wajen uwa da ta wajen uba wajibi ne duka a sadar da su. To zumuntar ta uku shine zumunta ta addini. Duk wanda addini ya haɗa ka da shi, to shi ma akwai haƙƙin wannan zumuntar ta addini. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke cewa haƙƙin musulmi akan musulmi shidda ne. Yace na ɗaya, ɗan kun haɗu kamar sallama, in ya gayyace ka ka amsa, in ya yi atishawa ya ce alhamdulillahi, kai mashi addu'a, in ya rashin lafiya ka je gaishe shi, in ya cika ka je sallar janaza ce, in ya nemi taimakon ka ko nasiha ka kai mashi. Duk wannan haƙoƙa da saboda zumuncin musulunci, ai in da addini baka haɗa komai da shi ba, idan ba garin guda ba, ba kabila guda ba, ba jam'iyya guda ba, ba yare guda ba, ba gari guda ba, amma saboda haƙƙin musulunci ya zama ɗan uwanka, wannan haƙƙin sai an ba da shi. To sai Allah ya ce bil qurba, ɗan uwan zumunta. To balle wanda bayan addini jini ya haɗa. Don ɗan uwan zumunta wanda akwai alaƙa ta jini kuma ga addini, kai ko ba addini, in akwai dangantaka ta jini, to musulunci ya wajabta a kiyaye wannan haƙƙin. Sannan kuma akwai musulunci, haƙƙin ya ƙara ƙarfi. Sai Allah ya ce wal yatama, marayu. Shi ma maraya yana da haƙƙi ga al'ummar musulmi. Annabi na cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Ni da mai kula da maraya, mai ɗaukan nauyin maraya, muna kamar haka a aljanna. Annabi ya haɗe ya ƙunshi guda biyu sai ya ware. Ma'ana haɗewa, za ku shiga aljanna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam kafaɗa da kafaɗa. Amma abin da yasa Annabi ya ware, ka san matsayinka da matsayin Annabi ba gwaji. Amma dai ana son a gwada ma girman muhimmancin kula da makwa maraya, har ma musulunci ya nuna da za a samu, Annabi ya ce mafi girman gida a duniya wanda akwai maraya ana kula da shi ana girmama shi. Mafi sharrin gida a duniya wanda akwai maraya ana wulakanta shi. To sai kuma amma wane ne maraya? Da yawa muna kuskuren fahimta, to da an ce ai wani maraya ne, ai ana haihuwa ce ina ce ta rasu. A musulunci wannan ba maraya bane. Wanda ake cewa maraya a musulunci mutum mai siffa biyu. Siffa ta farko, mahaifi ne ya rasu. Siffa ta biyu, bai balaga ba. Amma rasa uwa Wannan suna ne rasa uwa. Eh, mahaifiya ce Allah ya karɓe ta, amma rasuwan mahaifiya ba zai sa a kira shi maraya ba a musulunci ba, ba al'ada ba. Da yanzu haka nan muka yi ma'aikar rasa uwa amma ka zama maraya, ba haka nan ba ne. In ka rasa mahaifi kuma ka rasa mahaifin sanda baka balaga ba, sannan ake maraya. Daga nan da ka balaga kai ma hukuncin maraya ya tashi a kanka, abin da ya rage ka tashi ka nemi na kanka. To maraya ɗin nan musulunci ya ce wajibi ne mu kula da haƙƙin shi, mu sauke nauyin shi. Sai Allah ya ce wal jaril zil qurba, sai Allah ya ce wal masakin, talakawa. Shi ma muna kuskuren fahimta, da an ce masakin sai mu ce gurgu ko kuturu ko makaho. Akwai makahan da yana sai ka ya ana sayan mutum. Akwai kuturun da ya daga garin yana sai shi. To kaga ba zama gurgu ko kuturu ko makaho a zama masaki ba. A almasakin ko almiskin mufradin shi shine mutumin da bai da abincin gobe. Can da Allah ke magana inna masadaqatu lil fuqara wal masakin, malamai na ce to me yasa Allah ya fara kawo fakiri akan miskini? Suka ce saboda shi fakiri dama yana da wani abu, kila ma yana da jari, yana da sana'a, yana iya rayuwa lafiya lau, amma yana buƙata a ƙara mashi ƙarfi ne. Kuma shi fakiri, wato miskini, ya yi fakiri tsananin buƙata. To amma abin da yasa Allah ya fara kawo fakiri, idan misali garin nan mutum guda ke iya yin zakka, da ya fitar akwai wani fakiri wanda dama da ɗan abu hannun shi yana buƙatar ƙara mai ƙarfi, sai ya ɗauki wannan abin da ya tar gaba ɗaya sai ya ba wannan fakirin shi shi kaɗai. To kaga an in ya kai nisabin zakka baɗi, da kai mai fitarwa da wancan fakirin baɗi za ku yi ta kuyu. In kai ma kan ba wani, shi ma ya ba wani, baɗi za ku yi ta ku huɗu. In kuka ba wasu, jibi wata shekara za a kai mutum takwas, ba irin zakkai yanzu ba. A baka 200 in ba ka da mata, 500 in kana da mata, in baka zo godiya ba baɗi ba sunanka. Wannan ya ci karo da karanta musulunci. Imamu Shafi'i ya ce yanda ake ba mutum zakka a baka abin da za a raba ka da talauci. To muna magana ne akan almiskin. To miskini shine wanda bai da abincin gobe, na yau yau zai nemo, yau zai canye, na gobe sai ta waye ya nema. To Allah ya ce yana da haƙƙi akan mu. In ka ga al'umma suna barace-barace, to al'umma gaba ɗaya mun yi laifi. Dole dan ga akwai mabarata, mabukata, gajiyayyu, dole al'umma ta zanna ta yi nazarin tsakanin gwamnati da masu kuɗi da masu wadata, a gaya za a yi a kauce ma wannan matsala, ga kowa ya yi rayuwa cikin sa'ida. Wata rana wani abu ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce masa sahabbai su yi koyi da ash'ariyina, kabilar su Abu Musa al-Ash'ari. Su ya suke? Aka ce yadda suke maganin fatara, ba ana shirarwan gwamnati ba na kau da fatara, poverty eradication, poverty alleviation. To su yadda suke kau da fatara, idan sun lura talauci ya fara yawa a cikin al'ummarsu, sai a ce za a yi gidauniyar tallafa ma al'umma. Amma gidauniyar kowa zai kawo gaba ɗayan abin da ya mallaka. Mai biliyan 1 ya kawo, mai miliyan 100 ya kawo, miliyan 1 ka kawo, 10,000, 1,000, kowa wanda adadin naira 10 ya kawo. Sai a game gaba ɗaya, sai a ƙirga adadin yawan magidanta, sai a raba daidai. Shi ka san da arziki da talauci wani abu ne da Allah ya tsara, wanda Allah ya yi shi mawadacin ko da ran nan aka bar shi ba ko sisi ya ƙara kuma mawadacin shi. Wanda Allah ya ƙara matalauci ne ko gaba ɗaya aka ba haɗa mai dukiya sai ya kuma matalaucin shi. To sai su tashi a haka, kowa ya ci gaba rayuwa ba kare min damu. Sai bayan shekaru, kamar a ce irin tam bayan tam, kamar irin shekara 10 ko 20, kuma an ƙara ganin waɗansu fara koma cikin wannan halin na talauci, sai a sake dawowa a sake bin wancan tsari. Sai ga shi annabi na ce masa sahabbai suka imani suka musulunta sai ya koyi don an ce mutane sai da ake cewa ai koyi su ba ma musulmi ba ne. Amma saboda kyakkyawar ɗabi'a ce shi musulunci, duk wanda ya kyawun ɗabi'a ana son a yi koyi da shi. Alhikmatu dallatul mu'min aina ma wajadaha akhadhaha ko kuma fa huwa ahqqu biha. Abu na gaba shi Allah ya ce wal jaril junubi, wanda shine muhallin shahid. Wal jaril junubi was sahibil jambi. Allah ya kawo magana maƙwabtaka a nan. Allah subhanahu wata'ala bayan da ya kirgo waɗancan mutane masu haƙƙi, sai Allah ya ce wal jari zil qurba wal jari junubi. Kaga tun a nan Allah da kai ne ya raba mana maƙwabtaka zuwa aƙalla biyu, kamin an jima mu ƙarin na uku. Jari zil qurba da jari junubi.
Makwabci wanda akwai zumunta, makwabci wanda ba zumunta. Kaga ana muna da makwabci kala biyu. Akwai makwabcinka dan uwanka ne, amma aka yi sa'a gidanku kuna hanya, ana irin extended family ake ce musu, irin gidan nan na da ɗa da uba da kaka da wa da ƙane, duk ana gida guda. To akwai wannan haƙƙin na makwabtaka na ga zumunci. Ko kuma a'a, babanku Allah ya hore mai sai estate ya gina ma ɗaya ne gidaje, ko tashi aure ga gidan na ɗaya ga gidan na biyu, kuna tare wuri guda. To shi ma akwai haƙƙin zumunci. Sannan kuma akwai haƙƙin ɗan uwa makwabci wanda babu zumunci, ma'ana ɗan uwa na nesa. Sai Allah ce wa sahibi bil jambi, da sahibinka na nesa. A wannan wasu na fassara shi da abokin tahiya, wasu na fassara shi da mata aure, wasu na fassara shi da a'a asahibul jambi, wato duk wani wanda ake abota da shi wanda ba zumunci tsakaninku, to sahibu ne bil jambi. Sai Allah ya ce wa ibn sabil, matafiyi. A musulunci, saboda musulunci addini ne mai tsananin tausayi, mai tsananin jinƙai, musulunci ya yarda in mutum na halin tahiya guzurin shi ya ƙare ma kuɗin da kana ɗauka a bashi. Saboda duk wadatarka, duk kuɗinka, in ba yanzu da Allah kawo ATM ba, kai ko yanzu da ma akwai ATM, in ka ce an ka ce ba sabis ba, in aka sanya kuɗi ATM ɗin ma aka ce maka ba kuɗin ba. Don haka in yanzu ba ko ya zo yana koda da jib, in ji manzon Allah, ko da jib ya zo tsaya ya faka ya ce don Allah ƴan uwa, ni ba ko ne, matafiye ne, na baro Kaduna zan je Sokoto, guzuri na ya ƙare, ko wani abu ya faru da ni bisa hanya, a ce maka ka ce kai ka ji magana banza, ka ji mutum da mota ba ruwanka. An ce abin da ya koro kusu ya faɗa wuta ya yi wutar zahi. In dai mutum zai zo da girma ne da mutunci ne har da abin hawa ne, ya zo yana roƙon a taimake shi, ka sa abu da lura, kawai ka taimake shi in kana da hali. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da wannan, sai Allah ya ce wa ibn sabil, matafiyi ka a kuskura ya tozarta, ka a yadda ya wulakanta. Wa ma malakat aymanukum, Allah ya ce da duk abin da damarku ta mallaka. To a nan yanzu da yake galiban yanzu a Najeriya kusan ba bayi, to ma malakat aymanukum yana shiga a ce yaren gidanka, masu gadinka, direbobinka, khadimanka, duk wani wanda ke ƙarƙashinka a matsayin mai ma hidima. Ma malakat aymanukum, duk wanda ke sabin ɗinka, in kana shugaban gwamnati a ce wani, duk wani masu ma hidima, to yana cikin ma malakat aymanukum. To irin waɗannan a kula da alfarmarsu, kada mutum da yana masinjan ka ka riƙa yi wulaƙanci, kada yana mai gadin ka ka riƙa yi wulaƙanci. Yana dai mai gadin ka ne, amma a wurin Allah ba san wane ne ba. Kuma girman duniya a wurin Allah ba shine girma ba, girma a wurin tsoron Allah da bauta ma Allah. Don haka duk wanda ke ƙarƙashin ka, ko ni kaka ganin bai da daraja, kuma ganin ba wani ba ne, to ka girmama shi, ka kiyaye alfarmashi. Sai Allah ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah, la yuhibbu man kana mukhtalan. Malaman tafsiri sun ce aka ce la yuhibbu, ma'ana Allah yana yin azaba ga duk wanda ya zama mukhtalan, mai takama, mai jiji da kai, mai alfahari, fakhuran, mai yawan daga hanci, yana ganin ya rena mutane, yana ganin ya yi kowa, yana ganin ba iri ne. Kuma dama kamar shi Ibrahim ke cewa radiyallahu anhu, yace dama mutane sukan yi ɗagawa ne galiban da ɗayan uku: ko dai Allah ya baka ilimi, ko Allah ya baka sarauta, ko Allah ya baka kuɗi. Kuɗi waɗannan suke sa ɗagawa galiban ɗayan uku: ko Allah ya baka ilimi, ka ganin duka nan ba mai ilimin ka, ko Allah ya baka sarauta ko mulki, ka kai kana iya karya ba gaba, ko kuma Allah ya baka kuɗi. To duk wannan ba daidai bane a yi ɗagawa saboda shi, saboda Allah ya ce la yuhibbu man kana mukhtalan fakhur. Shi yasa Annabi ke mamakin a samu talaka mai girman kai. Har yana cewa mutane uku da za a hura jahannama da su, cikin su akwai faqirun fakhurun, talaka mai albahari. Kasan talaka wani lokaci yan talauci yayi yawa, sun ce wai yan talauci ya fi zama iko. Sai a kola naka majalisa, ka wuce da mota, ka bo sallama ya ki amsawa, kana wuce sai ce ka hura mai hayaki, ka watsa mai kasa kawai, ko kuma ma ka mai sallama ka je ya ce ba ansawa, wai dai yana da mota kaza da kaza, ku tana mota can. To ire-iren wannan abubuwa ne musulunci bai so ya zama mutum mai alfahari ne, ko da yana da abin da ya kamata ya yi alfahari da shi. To a nan mun gama da bayanin aya, an ramani zai iya hutawa, za mu shiga hadisai Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi mana bayani akan haƙoƙan maƙwabtaka. Mun dai ji tun can Qur'ani ya faɗa mana su guda biyu, ya ce wal jari dhil qurba wal jari junubi. To idan muka koma a hadisai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaita daga Abi Huraira, Allah ya kara mishi yarda, Annabi yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Mahallin shahid, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jaruhu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya imani da Allah da yinin lahira ya girmama makwabcin shi. In uwana akwai abin kula in ji malamai, kamar yadda za a kula, Annabi ya ce wanda ya imani da Allah da yinin lahira, kenan Annabi ya alakanta girmama makwabci da imani. Kenan rashin girmama makwabci, rashin kula da shi alamun rashin imani ne, kamar da za mu ja nan gaba. Don haka Annabi ya alakanta imani da kula da makwabci da girmama makwabci. To meye ma'anar girmama shi? Nan gaba za mu ji ƙarin bayani. Imamu Zahabi a cikin tafsiri, a cikin fassarar wannan hadisi yake cewa musulunci ya girmama haƙƙin makwabci, ya wajabta kyautata mashi, ya hana cutar da shi, har ma kuma ya zama Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wannan a cikin littafin shi. A wani hadisin za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son ya gwada mana girman haƙƙin makwabci, ya yi kusa ma a ce makwabcinka ya gade ka. Wannan hadisi kamar da Bukhari ya ruwaita daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mala'ika Jibril alaihi salam bai gushe ba yana mamu wasiya akan makwabci, cewa ya manzon Allah a kula da makwabci, a girmama makwabci, a muhimmanta makwabci. Kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama har sai da ya ce hatta zanantu annahu sayuwarrisu, sai ne tsammanin ma, sai ne zaton ma Annabi cewa da in makwabci ya mutu makwabci ya gare. Saboda mala'ika Jibrilu yana ta gaya ma Annabi makwabci, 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 a kula da shi, a girmama shi. Ya ce sai ne tsammanin ma zai ce in makwabci ya mutu makwabcin shi ya gare shi, saboda girman haƙƙin maƙwabtaka. To ƴan uwa, wannan mun yi muƙaddama, za mu ji meye nau'o'an ko bambance-bambancen abin da ya shahi maƙwabtaka. Amma kafin wannan, Imam Ibn Hajar Al-Asqalani radiyallahu anhu yana cewa shi wa musulunci a wajen maƙwabtaka bai bambance tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. A musulunci in ana maganan makwabci ba ana nuhin wanda an musulmi banda kahiri ba, ba ana nuhin mai ibada banda wanda ba mutumin kirki ba, ba ana nuhin masoyinka banda maƙiyinka ba, ba ana nuhin wanda kuke gari guda ba banda baƙo, ba ana nuhin mai amfaninka banda mai cutarka ba, ba ana nuhin na kusa banda na nesa ba, ba ana nuhin wanda ga gidanka da gidan shi ba banda wanda ya nisa. A'a, shi a musulunci duk wanda yake makwabci ne, ko musulmi ko kafiri, ko mai son ka ko mai ƙin ka, ko mai amfaninka ko mai cutarka, ko na kusa da kai ko na nesa da kai, matuƙar dai makwabcinka ne, haƙƙin maƙwabtaka na nan a kan shi, yana nan a kanka, wajibi ne ka sauke wannan nauyi. To inda ma yake da matsala, nan gaba za mu ji wajen nau'o'an makwabta, in ana magana akan makwabci da ba musulmi ba, to cewa ba musulmi ba ne bai baka damar ka zalunce shi ba, bai baka damar ka cuce shi ba, kuma da ma akwai dama dama, ƙara ma ka saba da makwabci musulmi akan kafiri. Saboda makwabci kafiri in ka cuce shi aka je lahira baka biya shi ba, bai yahe ma ba, ko an ɗauki ladarka an ba shi, bai shiga aljanna. Amma ga in musulmi ne, akalla in bai yahe ma ba, in ba ku shirya ba, in an ɗauki ladarka an ba shi, in baka shiga aljanna ba kai kila shi ya shiga, kaga akalla guda ya tsira. Amma in ka cuta kafiri, To ko da an ɗauki ladarka an bashi, bai shiga aljanna don wannan. Kaga ai banza biyu. Da haka ƴan uwa, musulunci ya karantar da mu kyautata wa makwabci. Wancan hadisi da muka ja na Imam Bukhari da annabi ya ce wanda ya imani da Allah da yinin lahira falyukrim, ya girmama ya mutunta makwabci. To ya ake girmama shi, ya ake mutunta shi? Annabi zai mana ƙarin haske. A wani hadisin na Imam Muslim daga Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya Aba Dharr, idza tabakhata maraqatan fa akthir ma'aha wa ta'ahad jiranak. Annabi ke koya ma sahabi ne Abu Dharr al-Ghifari ya ake mu'amala da makwabci, saboda mai gida shine jagora ai. In ka tsara ma iyalanka ga yadda za a yi, haka nan za a yi. To sai annabi ke cewa ya kai Aba Dharr, idan gidanka za a dafa romo, misali in gidan kohi biyu ake sawa ga roman gidanka, to a sa kohi uku don a sadar da makwabta. Kaga a wannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana koya mana muhimmancin sadar da alkhairi ga makwabta, ko da ko abin da ya shafi wato da romo ne, ma'ana ko ba za a ɗauki nama a bashi ba. Kaga ai wani irin karantarwa ne ta hikima irin ta manzon Allah. Da cewa an kai in ka yi nihin dawa kilo guda, ka so kilo da rabi ka ba, sai ka ce gidan ba ka da hali, ko ka ce ai kai ma duka naman na ₦100 ne, ko gidan ma sai ka aka kawo ma, to an ji. Manzo Allah ce to in za a dafa roma, ai dafa roman naman an ƙara mai ruwa bai daga komi. Manzo Allah ce in za ka dafa romo to a ƙara ruwa don ɗai a sadar da makwabci da shi. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, hadisi Imam Muslim daga Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi. Wanda ya imani da Allah, annabi na tada magana makwabtaka da imani, ya ce wanda ya imani da Allah da yinin lahira ya kyautata wa makwabcin shi. Ƴan uwa, kalmar kyautatawa tana da faɗi. Akwai kyautatawa na magana, akwai kyautatawa na aiki. Kyauta na magana, ka san in za ka yi magana ana ka faɗi alheri, ana cewa qulu nasu husna, kowa ka faɗa mai magana mai daɗi. Mu'amala kuma shine shiga a yi da kai cikin abin da ya shahi rayuwa ce. To annabi ya ce mu kyautatawa makwabci. A wani hadisin wanda ya cikin Ihya Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali radiyallahu anhu ya ce annabi ya ce ahsin mujawarata man jawaraka, ka kyautata makwabtakar wanda ya makwabtaka da kai, ta kun musulman, ka zan musulmin ƙwarai. Domin ba kawai zalla musulmi ba, don inda musulmi ne dama da musulmi ake magana, amma kuma annabi ce ta kun musulman, ka zamo musulmi kenan, musulmin ƙwarai, musulmi na sosai. Ma'ana ba za ka zan musulmin kirki ba a musulunci sai ya zama tsakaninka da makwabcinka akwai soyayya, akwai fahimta, akwai girmamawa, akwai taimakon juna. A hadisin Imamu Tirmidhi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce khairul ashabi inda Allah ta'ala khairuhum li sahibi wa khairul jirani inda Allah ta'ala khairuhum li jari. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaita daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu. Annabi ya ce mafi alkhairin abokai a wajen Allah mafi alkhairin su, mafi alkhairin makwabta a wajen Allah mafi alkhairin su. Ma'anar shi, da za a samu makwabta guda biyu, misali da Malam Abubakar da Malam Umaru, sai a yi musu interview a ce Malam Abubakar ya zaman ka da Umaru? Ce kai wallahi alhamdulillah mutumin kirki ne, yana ba da haƙƙin makwabtaka, akwai soyayya, akwai girmamawa, akwai taimako. Shi kuma Umaru sai a ce ya zaman ka a wurinka? Sai ce kai to Allah ne ya sauke, wallahi kawai zama hankuri muka yi, kaddara ne ta haɗa mu, ba yadda muka iya, ka san abu in ya ce ba yadda za ka yi, ai wallahi to wannan da aka yi yabon alkhairi a gare shi, annabi ya ce a wurin Allah shi ne mafi alheri makwabci. Wancan da aka yi yabon sharri game da shi, shi ne mafi sharri makwabci. Haka nan ma aboki, da za a samu abokai guda biyu, amma kowane su yan tadu daban-daban, wane ya alaƙa da wane, wane ya alaƙa da wane, to duk wanda ya yi waɗan alkhairi game da ɗan uwa ne, cewa wane yana so na, yana taimako na, yana nan alheri, to ya fi alkhairi a wajen Allah. Ƴan uwa, me yasa ba za mu so mu zama ne mai alheri wurin Allah ba? A wani hadisin na Bukhari da Muslim daga Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa la yamna'u jarun jaruhu an ya garida khashabatan fi jidari. Kada makwabci ya hana ɗan uwa ne makwabci kawo shinge ga katangar gida ne. Mun sani a da ƙauye, kai abin da ya same mu yanzu ci gaba ne, amma kuma ta wata fuskar ci gaba ne na mai gina rijiya. Yanzu idan za a gina gida sai an saki, kai ka saki ƙafa ɗaya, ni in ba ƙafa ɗaya, har da rabi ko. To ai Allah ka ɗaya sa wanda sanadin wannan ƙafa an ka shiga gidajen mutane an kai ɓanna. Kaga ci gaba ne amma na mai gina rijiya. To mace sa manzo Allah ya ce in makwabcinka ya ce zai dangana katanga ce da ta kakka hana. Idan misali nan akwai Abubakar damana, nan akwai Umar, kuma an yi sa'a Abubakar ya yi nashi gida ya gama, Umar ya yi nashi gida ya gama, kuma ni ne talakan cikin su. Kaga da za su taimake ni, abin da kawai nake nema in ja ta gaba in ja ta baya na wurin gidana. An fahimta? Sun ce ka kuma haka ai ba kuɗi sun ka bani ba, ba buro sun ka sai man ba, ba su bani siminti ba, amma dai sun taimake ni na yi amfani da katangar gidansu. Wannan tawana ce, wancan tawana ce, ta gaba da ta ba ita ɗaya an nau, amma an ruwa mai asiri, ni ma na zama ina da gida. To amma yanzu sai da kai ka bada hili, shi ma ya bada hili, a shigo a shiga gidanka bai da labari, a shiga gidan shi baka da labari. To annabi ya ce in makwabcinka ya nemi ya ɗan jingina wani abu na gida ne da gidanka, irin misali ce Allah wani ina son wato in ja katanga da taka in haɗe da tau, ko ina son in hidda makwararar ruwa ta bi ta gehen gidanka in ba za a cutar da shi ba, ko ina son wani ne abu na ya alakanta gidan shi da gidanka. To wanda Allah ya ce in ya nema in dai ba cutuwa gare ka kai kakka hana. Ina cikin ɓangaren kyautatawa makwabci. A wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yake tsoratar da mu akan cutar makwabci, Imam Bukhari ya rawaita da Muslim daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, yace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Ila ya rasul, ila man ya rasulullah? Qala alladhi la yu'minu la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Manzo Allah yace wallahi bai yi imani ba, wallahi bai da imani, wallahi bai da imani. Kai ka san ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, ko limamin garinku ka je ya tibire yana ta rance-rance, ka san abu na muhimmi ne. Ko dattijon anguwanku mai mutunci ka ji ya kama wallahi tallahi, ka san abun nan na da girma. To ka ji Annabi na rantsuwa ba kakkautawa yana wallahi bai da imani, wallahi bai da imani, wallahi bai da imani. Ce wannan wane ne ya manzo Allah? Ya ce man la ya amaru jaruhu bawa'iqahu. Don makwabcin da makwabci ne bai amince ma sharri ne ba, Annabi ya ce bai da imani. Akwai mutumin da in zai tafiya ya ga makwabci ne zai ta Allah Allah kafin ya dawo ka a samu matsala. Akwai wanda in zai tafiya hatta mata ta bai amince ma zai dawo lahiya wani abu guda tsakanin shi da makwabcin shi ba. Ƴaƴa ne bai amince ma zai dawo lahiya ba ya faɗa da makwabcin shi ba. To duk irin wanda yake irin wannan bai amince ma sharrin makwabcin shi ba, manzo Allah sai da ya rantsuwa da Allah ya ce bai da imani. Ya rage na malamai su yi fasara ko a ce bai da cikakken imani ko bai da imani gaba ɗaya, amma dai Annabi ya ce wallahi bai da imani. Kenan cutar da makwabci wani nau'in rashin imani ne, kuma kula da haƙƙin makwabci wani nau'in kalar imani ne. ‘Yan uwa, a hadisin Imam Ahmad da Al-Hakim da Ibn Hibban da Al-Bazzar, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an ba shi labari aka ce ya Rasulullah, inna fulanata taqumu an-nahar wa taqumu al-layl wa tu'dhi jiranaha. To sai manzo Allah, kai ai wancan mutum ne ya kirkice, kullun da rana tana wuni azumin nafila, da dare ta kwana kiyamul layl, sai dai kash tana cutan makwabta. Manzo Allah ce dan wuta ce. Da ina amanin baɗe bare. Kaga kwana sallah da wuni azumi bai biya buƙata ba. Sai aka ambata mai wani aka ce ya Rasulullah, wane ko wance ba mai yawan azumin nafila bane, ba mai yawan kiyamul laili bane, amma yana kyautata mu'amala da makwabta, yace dan aljanna ne. Saboda sallarka ta kiyamul laili da azuminka in kai kai ne ma amfani, amma in baka kiyaye haƙƙin makwabci ba to haƙƙin wani da ka ci, wannan na iya kai ka wuta. Kuma ya kamata mu gano girman haɗarin cutar makwabci.
In dai za a ce kana kula hada nafila bayan farilla, amma rashin kiyaye haƙƙin makwabci kai ka wuta. Wallahi ɗan uwa, abubuwa biyu ga mai imani mai hankali bai wasa da su. Duk abin da ka ji annabi ya ce in an yi kaza za a shiga aljanna, to ka kama shi irin ƙarfin ka ya ƙare. Duk abin da ka ji annabi ya ce in an yi kaza wuta za a, wallahi ka guje shi gudun maciji ko kura ko zaki inda ƙarfin ka ya ƙare. Dan ka san annabi la yantiqu anil hawa, bai magana son zuciya, duk abin da ya faɗa daga Allah ne. To annabi ya ce mana cutan makwabci na kai a shiga wuta, lamarin da ƴan uwa ba wasa ba ne. To sai mu ji ya bambance bambancen ko kuma bakin mutum nawa ko gida nawa za a kira a matsayin makwabcinka. Malamai sun yi saɓani ko suna da bambancin fahimta akan bakin iya ina za a kira shi a matsayin makwabci. Imam al-Auza'i yake cewa arba'una daran min kulli nahiyatin, gida 40 kowace nahiya, kamar da Imam Abu Dawud ya rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya ce arba'una daran jaro, gida 40 makwabtanka ne. To a cewa gida 40, to dama ko hagu? Imam al-Auza'i ya ce a'a, ana nufin 40 damanka, 40 hagunka, 40 gabanka, 40 bayanka makwabtanka ne. Illa kawai wanda ya fi kusanci ya fi haƙƙi, wanda ya fi kusanci ya fi haƙƙi, yana ƙara nisa haƙƙin na ƙara ragewa. Don wani abun har ma sai in ta ɗauro ka da an ce ai ko ga mu anguwa guda ba a jiya ba, ka kenan kusa ta ɗan nisa. Amma akwai wanda da an ko ihu an ka wasa gidanka yana zai sai an jiya, saboda tsananin kusanci da cewa kuna waje guda. Haka nan ma Imamu Zuhuri yake cewa shi ma ma'anar shi gida 40 dama da hagu gaba da baya. Haka nan Ibn Shahabi ya ce an ruwaita cewa wani mutum ya zo a wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce ya Rasulullah, inni nazaltu fi mahallati qaumin, ya manzo Allah, na sauka a cikin ruggar ko ƙauyen waɗansu mutanen da ina kusanta da su amma suna muna namin maƙwabtaka. To da Annabi ya ji wannan ga bako ya taso daga wani gari ya sauka a cikin mutane yana maƙwabtaka da su ana cuta ce, sai Annabi ya yi wato abin da ke tabbata hum ita bil concern, sai ya tayar da sai da na Ababakar da Umaru da Aliyu, Allah ya kara musu yadda, ya ce ku je kowa ya tsaya ƙofar masallaci guda kuna shela. Ina abin da ake da an ga wata a aika mawa shela suna shela an ga wata ko. To Annabi ya aika sai da na Ababakar da Umaru da Aliyu, Allah ya kara musu yadda, a ƙofofin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama su yi shela cewa arba'una daran jaro wala yadkhul jannata man la yu'minu jaruhu bawa'iqahu. Annabi ce gida 40 makwabtanka ne, gida 40 makwabtanka ne, ko duk makwabcin da makwabci ne bai amince wa sharri ne ba bai shiga aljanna. Annabi ya sa ai wannan shela ƴan uwa. Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi daga Sayyid Aisha, Allah ya kara mata yadda, qalat Aisha tace qultu ya Rasulullah inna li jaraini fa ila ayyihima uhdi. Ai na yi mana bayani, in an ce gida 40 ne, kaga ai na kusa na ɗaya ya fi zama kusa, sannan na biyu, na uku, haka haka ko. To ta ce ya manzo Allah, ina da makwabta guda biyu, nan dama na, ko kuma a ce damanki akwai makwabta guda biyu gida jere, ko hagunka akwai makwabta biyu gida jere. Ta ce ya manzo Allah, to tun da ka ce a kyautata wa makwabci, makwabta na guda biyu, in zan yi kyautawa zan fara ba Qur'ana za a yi ko ya za a yi? Sai ce ila a ƙarbihi ma min kibaban, wanda ƙofarta ta yi zama kusa da ƙofar ki za ki fara ba. Misali in gidan nan duk dama hannun ka suke da hannun dama makwabta, akwai gida na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. Kaga in za ka yi alheri gida na ɗaya za ka fara ba, in ya wadatu gida na biyu, in ya wadatu gida na uku. Amma wasu malamai da ce inda kawai za a iya tsallakewa na ɗai a ba na biyu, sai in ya zama ƙila abun shi kaɗai ne, kuma ƙilan gidan na uku ya yi na ɗaya da na biyu buƙata. Takan faru. Misali, ka so ‘yan kajinka kilo 3 ko kilo 2 nawa, an ɗan dawa ma, ka tuna makwabcinka wancan gida na uku ko na biyar yana iya shekara bai ci naman kaza ba. Amma ga makwabcin naka na ɗaya da na biyu kullum ma sai an ci kaji.
To dan ka tsallake su ka kai ma wancan nabi yadda ka san ai shekara in ba jajibiri ba bai ci nama ba, ba laifi bane. Ka kalli maslaha ne cewa ya yi bukata. Amma in ba haka nan ba, in sai daidai a tarayya wajen bukata, to na farko na kusa da kai ake fara da shi, sai mai bi mai, sai mai bi mai, haka nan ma gehen hagu, haka nan gaba, haka nan baya. Yan uwa, a cikin wannan maganar bambancin makwabtaka, malamai da yawa sun ce akan cewa tafsirin ayat da Allah yake cewa wal jari dhil qurba wal jari junubi, wasu ne ce al jari dhil qurba shine wato makwabcin da yake dan uwanka ne na zumunta sannan kuma mabukaci. Wal jari junubi ko kuma al jari dhil qurba al jarul qaribu, qaribul maskan, makwabcin da ga gidanka ga nashi, aka ce shine jaru dhil qurba, ba na zumunta ba. A'a, jaru dhil qurba mafi kusantarka, ga gidanka ga gidan shi. Wal jaru junubi na nesa da kai, wanda tsakaninka da shi akwai gida mai nisa. Sa kafa hujja da hadisi da ke bayani cewa makwabcinka ya yi cancanta da riko da shub'a. Akwai wanda ke cewa shub'a, wato kamar misali idan kana makwabci da mutum, kana makwabtaka da mutum, in ya tashi sai da gida ne, to a musulunci kamin ya kira kowa ya saye na nesa ko na tsallake, makwabcin shi ya kamata ya fara tallata mawa wani iyi Allah da iko ne, Allah ya hore man, na yi sabon gida, zan tashi in koma wata anguwa, amma wannan gidan zan sai da shi, kana da bukata? Cikin amfanin ba shi dama, kila Allah ya hore mai sai ya saye ya gami. In ma bai da dama, yana iya nemo wanda ke tsammanin in ya zo ya zauna yadda tana da kai da lahiya da mutunci, an karɓi lahiya, kila zai iya kawo da zama da shi a zana da mutunci. Amma in ka ta ka sayan wanda zai ja mai alƙaƙai, ka cuce shi. Kuma a musulunci in ma an yi cinikin, yana da dama ya je kotu ya yi ƙara, ya ce makwabcina ya sai da gida ban sani ba, bai faɗa min ba, ban yadda ba, kuma a saurare shi. Iyaka ne kawai muna kawai kai ne muna sharewa, ko na ba mu sani ba, ko na zaman lafiya. Amma da zai je ya yi, bai neme, bai baka haƙƙinka ba, bai sanar da kai ba, kana da dama ka ce baka yadda ba, kana da dama ka ɗaga ƙara. Ƴan uwa, Sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu da yana fassara waye makwabci, sai ya ce man sami annida, in ga gidanka nan, to daga gidanka zuwa duk wanda, ko kuma daga masallacinku, duk wanda idan aka yi kiran sallah a wannan masallacin sauti zai kai mai, makwabcinka ne. Yadda yake wajaba ka kula da wanda ga gidanka da nashi rike, haka waɗancan ma yana wajaba ka kula da su gwargwadon nisan su, gwargwadon halinka. Sannan wasu malamai sun ce kai duk mutanen garin kuma makwabtanka ne, ko mutanen ƙauyenku makwabtanka ne, ko duk mutanen anguwarku. Hujjar su inda Allah ke cewa a Qur'ani: la illam tal munafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka. To thumma la yujawirunaka, ba za su yi makwabtaka da kai ba. Allah na magana da munafikai a cikin garin Madina. To kuma annabi Madina gaba ɗaya ake labari. To cewa su yi makwabtaka da annabi a cikin garin Madina, shi dan duk wanda ake gari guda da shi makwabcinka ne, illa na kusa ya fi haƙƙi, sai mai bi mai, sai mai bi mai a ji tafiya. Ala ayyi halin, ɗan uwa, a musulunci makwabci kala uku ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana bayanin su kamar haka. Hadisin cewa yayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirin shi, ya ce makwabci kala uku ne. Akwai makwabci na farko mai haƙƙi ɗaya, akwai makwabci mai haƙƙi biyu, akwai makwabci mai haƙƙi uku. Kamar yadda a Mujahid ya faɗa, kamar yadda Imam Al-Hasan da Al-Bazzar suka ruwaita, da Abu Shaykh a cikin littafin At-Tawab, da Abu Nu'aym a cikin Al-Hilya, daga hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu. Yace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace aljiranu salasatun.
A cikin littafin sa mai girma da kuma sunonin Annabi alaihi salatu wassalam cewa yin la'akari da wanda ake magana da shi da lokaci da wuri. Surorin Makka baki ɗayansu za mu ga cewa Mafi rinjayen abu da suka kunsa shi ne magana kan tauhidi da gyara ɗabi'u, la'akari da wanda ake magana da su a kuma yanayinsu. Surorin Madina su kuma mafi rinjayen abin da suka kunsa shi ne ƙari bisa ga abin da surorin Makka suka kunsa, sun ba da rinjaye akan bayyana da hukunce-hukunce na ibadodi da mu'amaloli. Bisa ga wannan tafarkin ne ma'aikatar lamuran addini ta Zamfara ta yi la'akari da zaƙulo wannan maudu'i da aka tattauna a kansa yau, wanda ya shafi magana game da a watan Rajab da kuma Sha'ban. Watan Rajab insha Allah kafin wani sati muna cikinsa tsundum. Hakanan Sha'ban suna tafiya tare da juna. Kuma an ga Annabi alaihi salatu wassalam lokaci bayan lokaci yana faɗakarwa kan munasabobi na lokaci. Kamar yadda mai bayani ya gabatar, riwaya Ahmad duk da yake da'ifiya ce, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idan Rajab ya kama, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allah ka sanya mana albarka a cikin watan Rajab da Sha'ban, kuma ka tsawaita rayuwarmu mu ga Ramadan. Idan Ramadan ya kama, Annabi alaihi salatu wassalam yana hukumomi daban-daban waɗanda suke da alaƙa da Ramadan. Idan aikin hajji ya yi, Annabi alaihi salatu wassalam tun ran 8 ga wata yake fara huɗuba kan aikin hajji. 8, 9, 10, duka mai tsira da aminci yana biyan da huɗubobi don me? Don munasaba ta aikin hajji. Magana game da Rajab, Sha'ban suna da dangantaka da tunatarwa game da kusantowar a watan Ramadan da kuma jan hankali na fara shirye-shiryen da ya kamata na shari'a domin fuskantar wancan wata mafi girma. Lokacin da aka tsara na wannan wa'azi awa 2 ko kuma awa 1.5, ma'aikatar tura addini ta la'akari da cewa idan aka ware watan Rajab kawai aka ci a yi magana kan shi, akwai yiwuwar a bayanan ba za su cika awa 2 ba ko kuma awa 1.5. Shi yasa sai aka haɗe Rajab da Sha'ban a yi musu bugu guda don bayanan da za a kawo ya zama sun cika lokacin da aka tsara domin wannan wa'azi. Don haka madadin mai girma kwamishinan lamuran addini, Honorable Suleiman Adamu Gumi, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo ƙarshen wannan wa'azi sati na 1192. Kuma muna godiya ga malaman da suka gabatar da jawabai a wannan ɓangare na maza da kuma ɓangaren mata. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa, ya saka musu da mafi alkhairi, kuma Allah ya amfana da mu da mafi kyawun abun da muka ji. Da girma kwamishina, ina godiya ga dukkan waɗanda suka samu halarta a wannan bigire da girma, wanda mai martaba Emir na Maru da wakilan mai martaba Emir na Gusau da manyan ma'aikata da ƙawayen ƙasa, sauran ma'aikata da duk sauran jama'a. Allah Maɗaukakin Sarki saka alheri kuma ya mayar da kowa gidansa lafiya. Muna addu'a ta musamman game da Dr. Bello Dambako da kuma yaronsa wanda shekaran jiya ɓarayi suka ɗauke.
A gidansa da shi da sauran duk wanda suke cikin wannan jarabawa, a ɗaukin sarki amintar da su, ya dawo da su cikin iyalansu cikin aminci a cikin sauƙi. Waɗanda suke da hannu cikin wannan abubuwa, wanda suke da rabon shari'a, a ɗaukin sarki ya shirya mu da su. Waɗanda ba su da rabon shari'a, Allah maɗaukin sarki ya ƙara tsare mu da sharrin su. Kuma Allah maɗaukin sarki ya hutar da mu daga sharrin su. Allah maɗaukin sarki ya ɗaga ko a gida lafiya, kuma ya haɗa mu cikin aminci sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.